Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. A ɗaya biyu na ɗaya insha Allah. Yan uwana, barkanmu da kasancewa cikin sabon darasinmu wanda za mu nuna maku yadda za ka yin adding ɗin following button a Facebook. Insha Allah. Maimakon a ga follow, maimakon a ga adding sai a ga follow insha Allah. Da fatan an fahimce ni. Eh, da farko za mu je kai tsaye insha Allah cikin Facebook ɗinmu. Idan muka buɗe Facebook ɗinmu, na'am. Afuwan insha Allah. In muka buɗe Facebook ɗinmu kai tsaye. Yawwa. Shukura. Na'am. Da yake ashe ina cikin wani abu ne, minimizing ne na fita. Na'am. Insha Allah idan muka buɗe Facebook ɗinmu kai tsaye sai ya zam mun danna nan. Idan ya zam mun danna nan, daga gannan guda uku na kwance kamar yadda na nuna maku. Insha Allah zai buɗe mana haka. Insha Allah. To za mu baku misali, idan za mu baku misali da za ku ga Facebook ka, zan danna nan wajen Mas'ud Shinkafi. Da na danna Mas'ud Ɗan Masani Shinkafi ya buɗe min page ɗina na Facebook kenan. Yauwa. Zan danna arrow ɗin nan, kaga ya buɗe. Sannan in danna views ɗin nan, shi ma na san ga yanan zai buɗe. Yauwa. To misali idan har Facebook ɗina da yake a farko shine na message kenan, a farko zai nuna maku ad kenan. Tunda ne ya kawo ni message kenan cikin, kaga ba zai nuno ad ba yanzu. Kenan babu follow button a cikin shi insha Allahu. To da yanzu abin da nake so, za mu je kai tsaye in nuna maku yadda za ka yi adding ɗin follow button insha Allahu a cikin Facebook ɗinka insha Allah. Yauwa. To da farko in ya kawo ka anan sai ka je setting, setting privacy insha Allah. Gashi nan. Idan ka je setting privacy ɗinka sai ka danna shi. Bayan ka danna shi sai ka je setting, ga yanan. Insha Allah idan ka je setting sai ka yi clicking ɗin shi ka danna shi kenan. Idan ya kawo ka, idan ka je setting zai buɗe maka. Insha Allah. Da fatan dai kun mana subscribing, domin subscribing ɗin shi zai bada damar ya zam idan masa shi. Insha Allah ƙasa inda aka rubuta public posting, da yake akwai ƙa'idoji biyu. To ƙa'ida ta kafin ka kai ka yi adding ɗin button yana da ƙa'idoji biyu wanda sai ka yi sannan ka ya zama na cewa ka ayi adding ɗin follow button ga account ɗinka. Na yanzu za mu ci gaba insha Allah. Sai ka je wajen public posting ɗin nan, gashi nan. Sai ka yi clicking ɗin shi insha Allah. Idan ka yi clicking ɗin shi zai buɗe maka. Yauwa. To za ka gan su ga sunan ne a irin who can follow me, follow see your posting. Yauwa, za ka a ƙasa an sa public, za ka kuma an sa friend. To gaba ɗaya waɗanga abun sai ka yi adding ɗin public. Yauwa, nan ma ka dawo ka yi adding ɗin who can see your follower on your timeline, public. Sannan public post comment sai ka asa public insha Allah shi ma. Yauwa, shi ma wannan public profile info shi ma sai ka sa public. Gaba ɗaya ka yi adding ɗinsu a matsayin public public. Da fatan kun fahimce ni. Wato idan kuka duba na yi adding ɗinsu ga sunan, ga sunan duka na yi adding ɗinsu. Yauwa, kun fahimta kenan. Eh, insha Allah. To har can sama duk ku yi adding ɗinsu a matsayin public insha Allah. Nan ka cike ƙa'ida ta farko kenan. Sai ƙa'ida ta biyu, bayan ka sai ka je akan privacy setting ga yanan. Sai ka je kai ne privacy setting insha Allah. Idan ka je kai ne sai ka yi clicking ɗin shi. Bayan ka yi clicking ɗin shi zai buɗe. Sai ka zo nan akan who can see the people page and listing your following. Yawwa. Idan sannan who can sending your friend request. Yawwa. Who can sending friend. Afwan, ban nuna muku shi, bari in je in ƙara muku shi ne. Who can sending your friend request. Na'am. Ga yanan. Who can sending your friend request. Na'am.
Sai ka shiga cikin shi. Idan ka danna shi, a farko everyone yake, sai ka yi adding ɗin shi friend of friend insha Allahu. Ga yanan na yi adding ɗin shi friend of friend, za ku gan shi ga yanan insha Allahu. Friend of friend insha Allahu. Sai ka hito, ka kammala mataki na biyu kenan. Sai mu je akan account ɗinmu, sai mu je mu ƙara dubawa inda na shiga ɗazu domin in ga shin lalle abin da na yi ya yi ko kuma bai yi ba. In bai yi ba sai mu gyara, in ya yi kuma shi kenan. Ga yana kaga ya yi adding ɗin following. To haka duk wanda zai yi ba adding ɗinka zai gani ba, zai ga following. Wato masawar ɗan masani Shinkafi following. Na'am, to haka kowa zai gani, watan ba friend request ba, iyaka ya following ɗinka kai tsaye insha Allah. Akwai bidiyon da za mu saka nan tsaye insha Allah a gaba, yadda za ka ga hotunan da ke cikin wayar wani a nambar wayar, ta nambar waya, yadda za ka ga hoton da ke cikin wayar wani ta nambar wayar shi insha Allah. Sai ya zam kun ya subscribing ɗin kuma kun danna ƙararrawa, domin danna ƙararrawa shi zai sa mu saka maku wannan bidiyo. Idan muka saka wannan bidiyon, za ku ga alert cewa mun saka sabon bidiyo. Bayan shi akwai bidiyo masu muhimmanci da za mu saka, yadda za ka yi adding ɗin Windows 7 a cikin wayarka kuma ya zama yana aiki kamar kwamfuta, da dai sauran abubuwa masu tarin muhimmanci, yadda kuma za ka kiɗa da waƙa da wayar Android, da kuma sauran wasu muhimman abubuwa da muke shirin shirya maku a cikin nan da cikin satin nan ko ma fiye da hakan insha Allah, da dubban abubuwa. Subscribing ɗin nan shi zai baka damar sanin mun ɗora abu, sai kai subscribing kuma ka danna ƙararrawa. Cikin iyawar Allah insha Allah da an saka bidiyon zai daga shafin Ma'asuma TV insha Allah. Sai ku yi mana share kuma ku mana comment. Idan baka gane ba sai ka yi comment. Idan kuma kana da wata tambaya ma wadda ba ta shafi wannan ba, kana iya comment. Idan kuma ta shafi wannan, illa iyaka shukuran insha Allah, shukuran.